Audio Jungle. Audio Jungle.
Annabi Ibrahim alaihi salam ya shafe shekaru masu yawa yana addu'a ga Ubangiji domin ya ba shi ɗa. Shi da matarsa Sara sun kasance ba su taɓa haihuwa ba a cikin tsawon lokaci. Annabi Ibrahim alaihi salam bai gushe ba da roƙon Allah yana cewa, "Ya Ubangiji, ka ba ni ɗa daga cikin salihai." Sai wata rana, Sara ta ba wa Annabi Ibrahim alaihi salam baiwarta, wadda sarkin Misra ya ba ta kyauta, wato Hajara, domin ya aure ta, ko Allah zai sa ita ta haihu, tunda ita har yanzu ba ta samu haihuwa ba, kuma ga tsufa ya fara zo musu. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi farin ciki, sannan ya karɓi baiwar ya aure ta. Bayan an yi wannan aure, sai Allah ya albarkace ta da samun ɗa, wato Annabi Ismail alaihi salam. Lokacin da Annabi Ismail alaihi salam ya zo duniya, farin ciki ya mamaye Annabi Ibrahim alaihi salam domin ya ga amsar addu'arsa ta tsawon shekaru. Bayan haihuwar jaririn ba da jimawa ba, sai Allah ya shirya wata jarabawa a kan Annabi Ibrahim alaihi salam da Hajara da kuma jaririn. Wata rana, kwatsam, kishi ya kama Sara, sai ta ce wa Annabi Ibrahim alaihi salam tana so ya ɗauki Hajara da ɗanta ya kai su wani wuri daban kuma nesa da ita. Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya samu umarnin Allah akan ya ɗauke ta ya kai ta wani daji da ake cewa Bakka. Sai ya ɗauki Hajara da jaririnta ya tafi da su cikin wannan daji. Hamada ce, babu ruwa kuma babu tsirrai masu yawa. Sai ya kai su cikin wani kwari mai faɗi, babu ƙauye ko mutane a kusa. Wannan wuri shi ne Makka ta yanzu. Annabi Ibrahim alaihi salam ya saukar da Hajara da ɗanta a wurin, ya haɗa musu bukka kuma ya bar musu wata ƙaramar jaka, abinci da ruwa. Bayan haka sai ya juya da nufin tafiya. Sai Hajara ta kalle shi cikin mamaki da damuwa ta ce, "Ya Ibrahim, ina za ka tafi? Ka bar mu a wannan kwari, ga shi babu isasshen ruwa kuma babu abinci, babu mutane." Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi shiru, bai ce mata komai ba. Sai Hajara ta ƙara tambayarsa ta ce, "Shin Allah ne ya umarce ka da ka yi hakan?" Sai ya ɗaga kai alamar eh. Sai zuciyar Hajara ta samu natsuwa, sannan ta ce, "To tunda Allah ne ya umarce ka, lallai na san ba zai bar mu ba." Daga nan, Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya tafi, sai da ya yi nisa inda ba sa ganinsa, sai ya tsaya, ya ɗaga hannuwansa sama, yana addu'a ya ce, "Ya Ubangijina, na kawo zuriyata a wannan kwari da babu ruwa, babu tsirrai, kusa da ɗakinka mai tsarki domin su tsayar da sallah. Ka karkatar da zukatan mutane su je gare su, ka kuma azurta su da ‘ya'yan itatuwa domin su gode maka." Sai ya wuce ya koma gida. Bayan kwanaki kaɗan, ruwan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya bar wa Hajara ya ƙare, jaririnta ya fara kuka saboda ƙishirwa. Yana kuka sosai, sai Hajara ta giɗime, ta ajiye shi a cikin bukkar, ta fita tana zagaye dajin tana neman ruwa. Ta tafi da gudu ta hau wani dutse wanda ake kira Dutsen Safa, sannan ta sauka da sauri ta hau wani dutse wanda ake cewa Marwa. A nan ne aka samu hawan dutsen Safa da Marwa a cikin aikin hajji. Ta yi wannan gudu tsakanin Safa da Marwa sau bakwai tana neman taimako, idanuwanta cike da hawaye tana addu'a. Sai da ta hau ta Ta sauko sau bakwai, sannan ta hango wani abin al'ajabi a cikin bukkarta tare da jaririnta. Ta hango jaririn yana bubbuga ƙafafunsa ƙasa, sai ruwa ya fara fitowa daga cikin ƙasa. Wannan ruwan shi ne ruwan Zamzam. Hajara ta yi hanzari ta sauko ta tafi zuwa cikin bukkar, ta sa hannuwanta tana cewa "Zam zam, zam zam", wato tsaya, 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 tsaya. Sai ruwan ya rage ya dinga fita a hankali. Ta sha ruwan, ta ba ɗanta, zuciyarta ta samu natsuwa, sannan ta ɗauke bukkarta daga wajen ta mai da ita gefe kusa da ruwan. Daga wannan lokaci wurin ya zama wuri mai albarka, tsuntsaye suka fara zuwa saboda sun ga ruwa, tsirrai suka fara fitowa, wurin ya zama dausayi mai albarka. Sannan matafiya suka fara tsayawa suna yada zango, su sha ruwa, su ba dabbobinsu, amma bisa izininta. Sai ya zama ita ce ke da izini na zama ko shan ruwan da suke a gurin. Mutane daga ƙabilu daban-daban suka fara zuwa, suka zauna kusa da ruwan Zamzam. A hankali gurin ya zama ƙauye har kuma ya zama garin Makka a lokacin. A nan za mu dakata a cikin bidiyonmu na farko na tarihin Annabi Ismail alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi na Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ku danna mana alamar subscribing idan wannan shine farkon zuwanku a wannan channel tamu ta labaran tarihi. Za ku iya liking na wannan bidiyon kuma za ku iya sharing ɗinsa zuwa abokanku ko iyalanku da dangi da sauran abokan arziki domin su ma su samu wannan tarihi su amfana. Abin da muka faɗa daidai ciki Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Amin summa amin.